Jagorancin Sheikh Ardo Mahmud Adam ya sauka a wannan gari na Anguwan Lungu, ƙaramar hukumar Sanga a jihar Kaduna a Najeriya. Wannan kwamitin tana ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nufi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa da jagorantar ta har ya koma ga Allah. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta masa, ya kai haske cikin kabarinsa, da shi da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Muhammad Jumi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa. Sa'i na ƙasa a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya kai haske cikin kabarinsa. Jagoranmu, khalifan malam na farko, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai na ƙasa, wanda ofishinsa yake aiki da ƙasa da ƙasa, muna roƙa masa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa kariya, ya ƙara masa imani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mana rayuwarsa daga sharrin Yahudu da Nasara da munafukan musulmai. Ya taimaki mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun. Ya taimaki mataimakinsa na biyu, Sheikh Talha Abubakar Abdullahi Kantana, shugaban gudanarwa na ƙasa da mataimakansa da Darekta General na 'yan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. Muna masa addu'an Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara masa lafiya da kariya. Muna addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, jagoranmu a wannan kwamitin, shugaban wannan kwamiti Sheikh Ardo Mahmud Adam, muna roƙa masa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara masa taimako da kariya. Allah ya ƙara masa imani, ya zama maga isa gare shi. Ya taimaki mataimakinsa na ɗaya Sheikh Isa Adam Baffa, da mataimaki na biyu Ustaz Yakub Ibrahim daga ƙaramar hukumar Bokkos, da sauran dukkan mataimaka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara musu taimako. Wannan jiha da muke ciki, muna yi wa shugaban majalisar malamai na jihar Kaduna addu'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake shi da mataimakansa da shugaban gudanarwa da darekta, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa muna tare da shi a nan. Darekta na jihar Kaduna, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka da dukkan mataimakansa. Shugaban kwamitin Jangendire na wannan jiha, Ustaz Ardo Idris Lere, Allah ya ƙara masa lafiya da taimako da dukkan mataimakansa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara musu taimako. To alhamdulillahi, ba tare da ɓata lokaci ba, jagoran wannan al'umma a yau da ya jagoranci wannan al'umma ya ba da umarnin a kira shi shugaban kwamiti na Jangendire Ndeme na wannan jiha, Ustaz Ardo Idris Lere, ya zo ya yi maraba da baƙi. Amma kafin ya iso, za mu kira Hafiz Ibrahim Mai Nagge daga jihar Bauchi ya zo ya buɗe mana wannan taro mai albarka da addu'a, amma ya karanta aya ɗaya, biyu, uku, lura da lokaci. Muna kira ga alarammomi, ba wai ba ma son mu ji karatunku ba, muna son mu ji karatu, amma a lura da lokaci. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara wa haddarku albarka. Akramukumullahu, bismillah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassali da wannan karatu, Allah ka ƙara taimaka mana akan wannan tafiya ta alkhairi. Ya Allah, ka ba mu nasara akan wannan wa'azi da aka shiryar. Ubangiji Allah, ka ba mu nasara. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفي كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai kome da ya ƙaddari rayuwarmu ta kawo wannan wuni ko wannan dare na Lahadi, ƙauran ma'aiki daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya yi muwafaka da yau a 11, 2025. Ga mu a wannan fili na gari Anguwar Lungu, ƙaramar hukumar Sanga, jihar Kaduna, don gabatar da wa'azi na addinin Musulunci ƙarƙashin kwamitin Jange Dure Deme na ƙasa, wanda ke ƙarƙashin jagorantar Alhaji Ardo Mahmud. Allah Maɗaukakin Sarki ya masa jagora da mataimakansa gaba ɗaya. Alhamdulillah ala kulli halin.
Gida ne na manya.
'Yan uwa musulmai, muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, muna ƙara godiya gare shi da farin ciki da muke ciki yau a cikin wannan gari na Anguwan Nungu don gabatar da wannan aiki. 'Yan uwa musulmai, muna addu'a ga magabatanmu, manya-manyan malamanmu, Sheikh Ismail Idris, mu'assis na wannan jam'iyya, Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi malaminsa da sauran malamai, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir mataimakinsa, wato mataimakinsa na wancan lokacin kuma jagoranmu a halin yanzu, Allah ya ƙara masa haƙuri da juriya, da mataimakinsa na ɗaya Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, da mataimaki na biyu Malam Dalhatu Abubakar Lagos, da kullum ina gamu da shi naka cewa fatan lahu igna wa kahalin mashhada wa hijal mashihatu fil hadasati amradi. Allah ya taimake su da shugaban gudanarwa gaba ɗaya, Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi a majalisarsa, da daraktan 'yan agaji, Allah ya ƙara masa lafiya, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. Mun zo wannan gari ne, 'yan uwa musulmai, don wa'azi, wa'azi na addinin Musulunci ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, a wannan kwamiti da Sheikh Ismail, Sheikh Sani Yahaya Jingir ya kafa, kuma ake wa'azi daban-daban a cikin ƙasar Najeriya har da maƙwabta, lunguna daban-daban, jihohi Ƙarƙashin jagorancin wannan dattijo Alhaji Arɗo Mamuda, Allah ya saka masa da alkhairi. 'Yan uwa musulmai wanda suka halarci wannan wa'azi a cikin wannan dare, ku buɗe kunnuwanku, ga malamai nan bircik za su yi wa'azi su karantar. Amma mu mun hau mumbarin ne don mu yi maku maraba da zuwa da kuma nuna farin cikinmu da godiya akan wannan halarto wannan wa'azi da aka yi na ansa wannan kira da wannan dattijon alkhairi ya yi, kuma kuka ansa da sunan Allah. Mu kuma nan muka kira ku kuka yarda. Jagorori na wannan ƙaramar hukuma da shugabannin jangendure na wannan ƙaramar hukuma duka muna yi muku addu'a ta fatan alkhairi. Allah ya kyakkyawan sakayya. Bandiraaɓe julɓe, Allah waddi en fellere Anguwan Nungu. Wa'azin nan za a yi shi daban-daban gwargwadon hali, wanda Allah ya buɗi zuciyarsa ya karɓa hannu bibbiyu ya aiki da shi, Allah ya taimake shi, Allah kuma ya ƙara taimakon mu dukanmu, ya zama wannan wa'azi ya zama sanadiyar shiriyar mu gaba ɗaya da kuma tabbatar da dugaduganmu da yin aiki da abin da muke karantaswa don mu ci gajiyarsa a nan duniya, gobe kiyama mu samu sakamakon abin, mu karɓi littafin mu ta hannun dama, muna ma juna barka. Allah kaddare mu da haka. To bandiraaɓe julɓe, mi yetorake Fulfulde haaɓeere. Mi jaɓɓake bandiraaɓe julɓe garɓe nde fellere ngam nango wa'azi. Wa'azi ɗum Joomiraawo seniiɗo mo wi ka nder deftere Qur'an, "Fa zakkir fa inna dhikra."
فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah Joomiraawo seniiɗo mo wi, "Fa zakkir," waɗu wa'azi, "fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Miccitingo yimɓe e ɗum anfina nuɗɗinanɗo Joomiraawo seniiɗo. Mo Allah nuɗɗinani, hokki mo ngeɗu, to ɗum waɗi wa'azi ɗum mo jaɓay. To mo jaɓi ɗon ma, mo huutiray e ko mo nani. To mo huutiri e maako, e maajum, to shikenan, hanko kam o nyaami nasara rayuwa maako. Ngam Allah tagu en ngam ndewanen mo. Naa mo tagu en ngam ngaren kollen ŋarol meeɗen, ko jawle meeɗen, ko mantitaaki meeɗen, ko hollugo enen en woɓɓe, enen ngoni kaza. A'a, mo tagu en kawai ngam ndewanen mo. Dewanɗen mo fuu, alhamdulillah, hisani hiite.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah Joomiraawo seniiɗo mo wi, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi tagaayi yimɓe e ginni illa liya'budun, iyaka ngam ɓe ndewanammi. Hanjum waɗi mi tagi ginnol, hanjum waɗi mi tagi neɗɗo.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Ma uridu minhum min rizqin, na goɗɗum risku mi yiɗi to mooɗon. Wa ma uridu an yut'imun, na mi yiɗu wato gondu nyandu nyannon yam goɗɗum. On ngala ko kokkoton yam, on ngala ko nyannoton yam. Mi tagu on ngam ndewanon yam, ndewanon yam. Ino bandiraaɓe julɓe, en kulu Allah, njogoɗen goonga. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mo wi nder goɗɗum hadisi, "Kunu adyafan fi dunya," latte hoɓɓe nder duniyaaru. Latte hoɓɓe nder duniyaaru. Wattakhidul masajida buyutan, njogoɗon juulirɗe mooɗon, ɗon woni wato ɓaale mooɗon.
Ɗon ngaɗoton ka janngugo, ɗon ngaɗoton ka rewango Joomiraawo seniiɗo, ɗon mana on janngi, on anndi non no ndewiranton Joomiraawo seniiɗo, sannan ndewanon mo. Sannan mo wi kule Joomiraawo seniiɗo. Wattakhidul masajida buyutan. Wattaqu, kule Joomiraawo. Sannan mo wi Allah Joomiraawo seniiɗo nder hadisi ɗum Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gaɗa mo wi kule Allah Joomiraawo seniiɗo, jogoɗon goonga, wabku wa tafakkaru, mboye ɗon ba miilon ngaɗon tunani haali ɗum gontirɗen hannde. Miilo ngaɗen tunani haali ɗum gontirɗen hannde nder duniyaaru. Hannde no juldanko ɗum yahirta? Enen ko'e meɗen no mbaɗen? En jogii diina ɗum, diina ɗum non no Allah Joomiraawo wi'i, ko en joofi goonga? Sannan mo wi, "Wala takhtalifu bikumul ahwa." To miilo moɗon ko ɓerɗe moɗon ngiɗi, to ɗe ngaɗa on ngaɗon ko Allah jaɓaayi. Ngaɗon ka ko tagu ko ɓernde muɗum miilani ɗum kanjum waɗata. To on ngaɗu non. Tajma'una ma la ta'kulun. On motta ko on nyaamata. Wa tu'ammiluna ma la tudrakun. On kawta jawdi, on tefa ko on kawtata, ko on keɓata ɗum waɗataako, onon a tefa sey na ɗum waɗake. A woodi ɓaade maaɗa, amma a yawa ɓaade nde a raara nde goɗɗo. Nde maaɗa nde Allah hokkuma, a yettaayi Joomiraawo. Sannan mo wi'i e keerol, "Alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut." Goodanɗo hankali, hanko woni hokkitirɗo hoore muɗum waɗi kuugal ngal Allah yiɗi, ngal Allah wi'i, sabo e nyande jaango mo heɓa non no mo jaɓirta deftere maako e jungo nyaamo. En ngaɗana bandiraaɓe meɗen barka, Allah waɗa en non. Amma bandiraaɓe julɓe, ko hota mi daro, emi wi'a en, en kakkilan dow duniyaaru. No ngoodiranɗa jawdi kap, no mbawɗa ɓornungal, no mbawirɗa ɓornungal, iri linsere nde ngatta kap to duniyaaru. To a andi linsere maɗa nde keerol, likkafani kanjum ɗum somirtama nyande jaango. Raara iri toggooje ɗe ɓorniɗa. Raara iri toggooje ɗe tefata a ɓornoto. Amma toggoore maɗa nde keerol nyande jaango ngan ɗon keƴƴawa ndanewa ngan, hanga ngan ɗum waɗantama korjelle, hanga ngan ɗum waɗantama toggoore, hanga ngan ɗum waɗantama meelol, hanga ngan ɗum waɗantama hufineere, hanga ngan ɗum waɗantama manga likafa, hanga ɗum waɗa ngaya ngan manga joomi won ɗon ɗum nyoruma to ɗum tagguma to nder. E nan ɗum yaruma e naande. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ayyuha sadatukum al-a'izza. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, en nani jaɓɓaaki hoɓɓe e be waazu e be hunduko ardiiɗo jannge ndure ndeme, Ustaz Arɗo Idris Adam Arɗo Lere, Allah warjoro mbarjaari. To alhamdulillah, kafin a ci gaba, akwai wayan da aka tsinta.
Ya karanta ga irin abun da yake akwai, ga abun da aka ce yayi, ga abun da aka ce ya bari, sai ya ki. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sai ya bi hanya da ba ta muminai ba. Muminan farko a wannan al'umma akwai Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Wa'innan manyan bayin Allah guda huɗu, duk al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irinsu. Allah ya ƙara musu yadda. Sai ya ki bin irin rayuwar da suka yi. A rayuwansu da suka yi tun shigansu musulunci har suka koma ga Allah, duk abun da suka yi shari'a ne.
Sai ya bi, ya ƙi ya yi koyi da su, ya yi abin da ransa yake so. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, da mu jibantar da shi abin da ya jibanta na son zuciyarsa. Wa nuslihi jahannam, kuma za mu sa shi a jahannama in ya mutu. Wa sa'at masira, kuma Allah ya ce makoma ta yi muni. Ashe ka rayu a duniya a matsayinka na bawan Allah wanda Allah ya kawo ka wannan duniya don ka ɗauki jarrabawa, sai ka ƙi ɗaukan jarrabawan da ya dace. Da ka bar duniyan sai aka ce baka da gurin zama sai a jahannama. To gurin zaman ya yi muni. Zuwanka duniya bai maka amfani ba, domin abun da Allah ya baka baka yi aiki da shi ba. Allah ya baka hankali, ya baka zuciya, ya baka kunne, ya baka ji, ya baka ido, ya baka gani, amma duk baka yi aiki da shi ba, sai ka tsaya kawai kana yin abun da ranka yake so har ka bar duniya. To in ka je lahira Allah zai tambaye ka. Ana sa ka a kabari za a fara tuhumanka. Annabi kuma ya ce mana man nuqishal hisaba uzziba. Allah ya mana tsari, Allah ya kare mu, Allah sa mu yi dan Allah. Wani hadisi yana cewa annan nasa halaku illa ulama, wal ulama halaku illa al amilun, wal amiluna halaku illa al mukhlasin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin mataimakin shugaban kwamitin Jange Ndure Ndeme na jihar Nasarawa, Ustaz Musa Ahmad daga Karu. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi kyakkyawan sakayya. To alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba, wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shine shugaban kwamitin Jange Ndure Ndeme daga babban birnin tarayyar Abuja, wanda shine Ustaz Zakariya Muhammad daga Kuje. Shine zai zo ya ci gaba da wa'azi. Amma kafin ya iso, za mu kira Hafiz Yusuf Abdullahi daga Tilde, jihar Bauchi, ya zo ya karanta mana aya ɗaya, biyu, uku. Alarammomi, a lura da lokaci, sai da muka yi wa haddarku addu'a, sa'annan kafin muke kiran ku. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da gudunmawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدنهم أقرب مودة للذين آمنوا الذين قالوا، ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا، تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. صدق الله العظيم.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan guri na anguwan Nungu, a wannan karamar hukuma ta Sanga, a wannan jiha ta, wato a wannan jiha ta Kaduna, domin gabatar da wa'azi ƙarƙashin kwamitin Jange Ndure Ndeme, a cikin kwamiti da yake kungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya kafa domin karantarwa cikin garuruwa da rugage da ƙauyuka da gurare daban-daban. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta masa, da babban malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, khalifan malam na farko Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya kara masa nasara da ɗaukaka da dacewa. Allah ya taimake shi da dukkan mataimakansa na majalisar malamai da kuma mataimakansa ɓangaren gudanarwa, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansa, darekta na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa gaba ɗaya, da sauran shugabanninmu, musamman Ardo Mahmud, shugaban Jange Ndure na ƙasa, Allah ya kara masa gudunmawa da taimakawa da ɗora shi akan daidai, da dukkan mataimakansa na jihohi da ainihin membobin wannan kwamiti da masu taimaka ma wannan kwamiti na Jange Ndure. Muna fata Allah ya ɗora mu akan daidai. Manyan-manyan malamai na sun gabatar da wa'azi, aka kira ni, aka bani umarni. Kamar yadda muka sani, wannan kungiya tana tafiya ne akan da'a, amma ba wai na isa in hau wannan gurin ba. Ina roƙon Allah ya sa ya ba mu dacewa. Ina so in tabo al'ilmu. Al'ilm. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, neman ilimi farilla ne na ainihi akan kowane mutum musulmi. Neman ilimin da ake magana a nan, na farko ilimin addinin musulunci, ilimin addinin, ilimin tauhidi, ilimin sanin Allah. Za ka ga mutum ya tara ɗimbin karatu, amma da yake in bai san tauhidi ba, bai san Allah ba, yana kan kuskure saboda bai da ilimin sanin Allah. Ilimin mafi tsada shine ilimin tauhidi, ilimin addinin musulunci. Malam mai Ahalari ya ce, "Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi." Sai ya ce, "Ka ahkamis salati wa daharati wa siyam." Ya ce farkon abin da ke wajaba akan baligi ya inganta imaninsa, sa'an nan ya san abin da zai kyautata farillan ainihinsa da shi, kamar hukunce-hukuncen sallah da ainihin tsarki da kuma azumi. Aƙalla kenan. Amma ka zauna baka da ilimin alwala, baka da ilimin tauhidi, baka da ilimin sallah, to lalle ma ibadanka babu. Akwai hadisi da Imamul Bukhari ya fito da shi, da Imamu Muslim, sahabin nan da ya zo ya yi sallah, Annabi na zaune a masallaci, Annabi ce masa, "Irji fa salli fa innaka," ya ce, "Lam tusalli." Ya koma ya sake irin wannan sallan. Malamai wani lokaci ke sau uku ya yi. Da ya gaji sai ya ce Annabi, ya rantse da sunan Allah, ya ce, "Ban iya yin wata sallah ta bana, Annabi ka koya mana." Sai da Annabi ya koya masa ya sake sallah. Ashe idan ka shekara 60 baka san farillan sallah ba, baka bambanta farillan sallah da sunnan sallah da mustahabbai, baka cika arkanus sala, farillai na sallah, to baka ma da sallah. Haka nan idan ka zo alwala baka cika farillai ba, to ya alwalka zai yi? Allah madaukakin sarki ya ce, "Hal yastawi alladhina ya'lamuna?"
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun?" Shin waɗanda suke da ilimi Suna zama daidai da wanda ba su da ilimi? Sai ce innama adatu hasrin, innama yatadhakkaru, ya ce ulul albab. Iyaka kawai masu tunani su san bambancin mai ilimi da wanda yake bai da ilimi ko da jahili. Kawai masu hankula ne suke gane akwai bambanci, ma'ana ba sa zama daidai. To ta yanzu direba ka ɗauko shi ƙwararre, sai ka ba shi key na tifa ko key na ainihin trailer. Ƙwararren ne, in ka gani zai roundabout ɗin na fadan Karshi zai juya shi. Amma sai ka ɗauko wanda bai iya tuki ba, ka ba shi direba, ka ba shi key, ya ce to ka ja mu, tukin zai yi? To haka addinin Musulunci bai yiwuwa sai ka karanta addinin Musulunci, sai ka nemi ilimi.
ولا يستوي الأعمى والبصير.
Afwan. Al-ilmu ashrafu maɗalubin faɗalibuhu yanalu dinan wa duniyan ghairu mun'adami. Qad sharrafa Allahu ahlal ilmi waftakharu bi annahum umana'ullahi fil umami. Haka malamai suka faɗa. Al-ilmu afdalu maɗalubin faɗalibuhu. Duk abin da ake nema a duniya, ilimi ya fi daraja. Mai neman ilimi zai samu duniya, zai samu kuma addini ghairu mun'adami, wanda bai karewa. Ku duba tarihin Shehu Usman bin Fodio rahimahullah, ku duba littattafan da ya wallafa, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, Wathiqatul Ikhwan, Nurul Albab, littattafai da dama. Sheikh Abdullahi Gwandu, tafsirin da yayi, ba Fulani ba ne? Ɗum Fulɓe na, na ɗum Fulɓe? To ya mu yi koyi da kakanninmu mana da suka yi wannan. Yaya za a samu kuma mutum yanzu bai koyi da kakansa ba, bai koyi da mahaifinsa ba? Inna lillahi wa inna ilaihi. An samu akasi. Saboda haka mu yi koyi da su Shehu Usman bin Fodio, su Abdullahi Gwandu, Muhammad Bello. Muhammad Bello ya ce a wani baitinsa da ake dangantawa zuwa gare shi, ya ce, "Laisal yatimu yatimu alladhi qad mata waliduhu." Sai ce, "Balil yatimu yatimul ilmi wal adabi." Sai ce, "Na'am, walau kana mansuban," sai ya ce, "Ilal arabi." Ya ce ba maraya ba ne wanda iyayensa suka mutu gaba ɗaya. Maraya shine wanda ya rasa tarbiyya, ya rasa ilimin addini. To shine maraya, ya maraice, ya zama maraya, abin tausayi, wanda bai da tarbiyya. Ina tarbiyya ga mutumin da zai kashe ɗan uwansa ya ɗauki dukiyansa? Akwai tarbiyya? Akwai imani? Ba lokaci ne. Akwai ayoyin da suka yi mana hukuncin man qatala mu'minan muta'ammidan. Akwai, ba za mu je wurin ba saboda babu lokaci. To ina imani kuma ga wanda zai tare hanya? Ina imani ga wanda yake shirka da Allah Maɗaukakin Sarki? Innahu man yushrik billah.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innahu damiru sha'ani, yanda sha'anin yake, man yushrik billahi, duk wanda yake shirka da Allah Maɗaukakin Sarki har ya mutu bai tuba ba, ya mutu kan shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Tabbas hakika Allah ya haramta masa shiga aljanna. Sai me kuma? Sai ce wa ma'awahu nar, makomansa wuta ne. Kaga duk wanda ya mutu da shirka dan wuta ne, kuma Allah ya haramta masa shiga aljanna. Wa ma lizzalimina min ansar. Allah subhanahu wa ta'ala ce azzalumai mushrikai masu shirka da Allah ba su da mataimaka idan Allah ya sa su a wuta. Menene shirkan to? Sai ka je ka karanta littattafan tauhidi, Kitabut Tauhid, Fathul Majid, da sharhoshin Mutunul Aqida, sharhoshi da littattafan karantar da tauhidi, irin su Muqarrar Tauhid. Ka je ka karanta ka gane ilimin sanin Allah. Za ga mutum yana addini, in yayi riya a cikin addinin babu, bai da lada. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Saboda haka ba ka sanin fanni sai ka karanta littattafan da za su baka wannan fannin. Sanin Allah sai ka bi littattafan tauhidi. Camfi shirka ne, sihiri shirka ne, bokanci shirka ne, duba shirka ne. Kuma duk wanda ya mutu yana yin dan wuta ne, sai fa in ya tuba. Amma idan ya tuba kafin ajali ya zo, Allah zai gafarta masa. Amma ya kwanta dama yana mushriki, to Allah ba zai gafarta masa ba. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Na'am.
ومن
Allah ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida mubina. Allah ya ce Allah baya gafarta mutumin da ya mutu kan shirka bai tuba ba. Camfi ma fa shirka ne. Ba don wane ba da na samu abu kazan nan, shirka ne ko ba shirka ba jama'a? Ba don wane ba da ban samu wannan ba, shirka ce ko ba shirka ba? Laula al-kulaibatu hadha la atana al-lusus wa laula al-ba'du fi dari la atana al-lusus. Wannan kaga kalmomin na shirka ne. Rantsuwa da sunan wani ba na Allah ba shirka ne. Tuntuɓe ka kira wani shehinka shirka ne ko ba shirka ba? To jama'a, saboda haka mutanen da suke in baka karanta tauhidi zaka faɗa shirka yanzu. Riya fa, faman kana yarju liqa'a rabbi.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya ce, faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Wannan aya tana nuna mana illan ƙaramar shirka, riya. Allah ya kare mu daga shirka. Allah ya kare mu daga shirka. Wato idan mutum ya shirka ko, ibadansa sai shirkan ta rugurguza shi, kaman ka samu buta cike da buta, rabin buta da ruwa mai tsarki, sai ka samu bawali cike da kwaf na shayi, sai ka zuba ciki, zai yi alwala? To haka shirkan ya shiga ba da ke wargaza shi. Allah ka tsare mu. Innama yakhsha Allah min ibadihil
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Na'am.
إن الله عزيز غفور.
Idan muka dawo kan batun ilimi, falalan neman ilimi da yaɗa shi, Allah yana cewa innama yakhsha Allah min ibadihil, Allah sai ce kadai masu jin tsoron Allah daga bayinsa malamai ne. Malam, ku duba ku ga darajar malamin nan, ku duba shugabannin nan namu. Arɗo Mahamuda da shugabannin malamai na ƙananan hukumai da na jihohi da na Jange Dure na jihohin nan, ilimi ne ya ɗaga darajarsu. Allah ka kara ɗaga darajarsu. Muhammad Bello ya ce, laysal yatimu yatimu alladhi qad mata walidu, bal yatimu yatimul ilmi wal adabi. Maraya shine wanda ya rasa tarbiyya na addini da ladabi. Sai ce, na'am, walau kana mansuban ila al-arabi. Yace na'am, ko da balarabe ne kuwa, balle bakin fata ba'ajami. Saboda haka mu nemi ilimin addini, mu nemi ilimin boko, mu nemi ilimin sana'a, sana'an hannu, mu dogara da kanmu. Sunan kwamitin nan Jange Dure Ndeme. Shugaban Jange Dure Ndeme na jihar Filato a na Borno ya ce, idan ka buɗe shago kiwo ne, in ka yi noma yana cikin kiwo. Dama da noma da kiwo ɓangare guda ne, ɓangaren agri. Idan ka buɗe shago, ya ce duka. In ka je kana aiki ana biyan ka albashi, ya ce me, duka yana cikin kiwo. To saboda haka mu dogara da kanmu. Yanzu ku duba wanda ya fito daga Taraba, wani ya fito daga Kumo, daga Gombe, wani daga Sokoto. Bawan Allah ya zo daga Sokoto. Jama'a, idan ba sana'a, ba kiwo, ba kasuwanci, ba noma, zai iya zuwa? Na duk haɗuwanmu nan, dukiya ta yi amfani ko ba ta yi amfani ba? To Allah ya kara mana arziki, Allah ya kara mana albarka da haɗin kai. Da yake ni ɗan ɗalibi ne, ɗan ƙarami, abin da nake faɗi ya ƙare a nan, zan tsaya a nan. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin shugaban kwamitin Jange Dure Ndeme na babban birnin tarayya Abuja, Ustaz Zakariya Muhammad Kuje. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi kyakkyawan sakayya. Kafin mai wa'azi na gaba, masu sai da memory card Gajere, fari, mai farin zuciya. To ba wani ba ne, shine ɗaya daga cikin matasanmu masu wa'azi, shine Ustaz Kabiru Hudu daga garin Anguwan Bawa, shine wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi. Amma kafin ya iso, za mu kira Hafiz Abubakar Sange ya zo ya karanta mana aya ɗaya, biyu, uku a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masu gudunmowa.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه، أفأنتم له منكرون. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya ƙaddari rayuwarmu da kawowa wannan yini mai albarka. Yau muna ranar Asabar, muna cikin daren Lahadi. Yau kuma muna 8 ga watan Jimadal Akhira, hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan 11 miladiya na Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekaru 2025 idan ya inganta. Ga mu a wannan gari mai albarka, garin unguwar Nungu a ƙaramar hukumar Sanga a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya, a ƙarƙashin kwamitin wa'azi na Jangendire, wanda shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah ya kafa. Muna addu'a Allah ka ƙara wa malam lafiya da kariya da jagoranci. Ba za mu gushe ba muna addu'a ga mu'assas na wannan ƙungiya, Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ka gafarta mishi da babban malamin shi da sauran malamanmu, Allah da ya karɓi rayuwansu. Allah ka ji kansu da rahama, idan ajalinmu ta zo Allah ka sa mu cika da imani.
Shugaban majalisar malamai ta ƙasa da mataimakansa daga sama har ƙasa, shugaban gudanarwa ta ƙasa da mataimakansa daga sama har ƙasa, babanmu daraktan agaji na ƙasa da yake fama da jinya, Allah ka ba shi lafiya, ka warkar mana da shi da sauran marasa lafiyanmu. Shi ma majalisar agaji daga sama har ƙasa, Allah ka yi musu jagoranci. Babban malaminmu da ya jagoranto wannan tawaga, Arɗo Mahmud, Allah ya saka mar da alkhairi, ya ƙara mar jagoranci akan jagorancin da yake gare mu. To haƙiƙanin gaskiya malamai sun gabatar da wa'azi wanda ko akan wa'azinsa aka tsaya ya wadatar da mu. To amma kuma bari in ɗan kawo mana wani nasiha da ɗaya daga cikin magabata ya yi mana. Shi ne Ali bin al-Husaini, wanda ake masa laƙabi da Zainul Abidina. Ya rubuta littafi ya sa mata suna Az-Zuhud wal Wasaya, wanda ya kamata musamman a halin da muke ciki a yau, da za mu ɗauki wannan littafi na malam mu karanta mu sa shi a cikin aiki, da mun samu tsira duniya da lahira. Malam yake cewa: uquba kulla shay'in nahnu fiha min al-jam'il kathifi ila shatati, wa ma huznahu min hillin wa hirmin yuwazza'u fil banina wa fil banati, wa fi man lam nu'ahhilhu li falasin wa qimatu habbatin qabla al-mamati. Yace: wa tansana al-ahibatu ba'da 10, wa qad sirna izaman baliyati. To malam a cikin wannan baitoci yake cewa uquba kulla shay'in nahnu fihi, ƙarshen dukkan wani abin da muke ciki, minal jam'il kathifi, na tarin dukiya mai yawa. Malam ya ce ila shatati, ƙarshensa duka za a raba su ne a yi scattering ɗinsu. Kamar yadda ka zo duniya babu riga, kamar yadda ka zo duniya babu wando, kamar yadda ka zo duniya babu hula, kamar yadda ka zo duniya babu akuya, kamar yadda ka zo duniya babu saniya, kamar yadda ka zo duniya babu kuɗi, kamar yadda ka zo duniya babu gida, kamar yadda ka zo duniya babu mota, kamar yadda ka zo duniya babu gona, wallahi haka za ka koma ka bar shi. Amma wasu masu hikima sukan ribaci wannan ta yadda sai su yi aikin alkhairi don su samu nan gaba. Ya ce ƙarshen dukkan abin da za mu tara na tarin dukiya, ila shatati, za a raba shi ne. Ya ce wa ma huznahu min hillin wa hirmin, ai wa ma jama'anahu, duk abin da muka tara min hillin na halal wa hirmin na haramun. Ai wani shi sai ya ci haramun yake jin daɗi. To ka tara haramun ɗin, wani kuma haram ba ta yi masa daɗi. Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda haramun ba ta yi musu daɗi. Malam ya ce duk abin da ka tara na halal da na haram, yuwazza'u fil banina wa fil banati, za a raba su ne cikin 'ya'yanka maza da 'ya'yanka mata. Wallahi yau idan ka cika duniya da dukiya, kana mutuwa, ko da zoben da ke hannunka ne cire shi za a yi, ya zama na magada, domin ba naka ba ne. Abin da kawai kai wanda za ka amfana da shi shine abin da ka gabatar a lahira. Ya ce wa fi man lam nu'ahhilhu li falasin, daga cikin waɗanda za su ci dukiyarmu akwai waɗanda a gidan duniya ba su cancanci daidai da kwabo ba a dukiyarmu. Wani ma ƙila maƙiyinka ne, wani ma ƙila abokin gabanka ne, wani ma ƙila abokin faɗanka ne. Ya ce wa qimati habbatin qabalal mamati, Ba su cancanci daidai da ƙwayan zarra ba kafin mu mutu. Sai ka ga wannan maƙiyin naka yau shi yake hawa motar da ka siya wacce tafi kowa tsada, shi ya auri matarka, shi ya gaji gidanka, shi ya gaji gonakinka, shi ya gaji kadarorinka. Kai ɗan adam, da ka san duniya da ba ka tsaya kana bibiyanta ba. Ya ce wa tansanal ahibba, za ka ga masoya sun manta da mu. Ba'da ashirin, bayan shekara 10, za ka ga cikakken masoyinka ya manta da kai. Ya ce a lokacin wa qad sirna izaman baliyati, mun riga mun zamto ƙashi rididdigagge. Wallahi wani ɗan ma sai ka ga ya manta da uban shi. To wannan fa haka rayuwar duniyan take. To amma wanda yake cin gajiyan duniya, wanda yake samun ni'ima a duniya, shine wanda ya samu duniyan kuma ya yi aikin lahira da duniyar. Ya al'ummar musulmi, ya al'ummar musulmi, ya al'ummar musulmi, wallahi billahi rowa bala'i ne, musiba ne. Na rantse da Allah, da sahabban manzon Allah sun yi rowa da addinin bai zo mana ba. Mu je mu karanta yadda suke riga-rige wajen aikata alkhairi. Yau fa an wayi gari hatta gurin taimakon addinin Allah wasu ganin gari suke yi. Sai kaga wani shugaban majalisar malamai ko na jiha ko na ƙaramar hukuma ko na reshe ko shugaban kwamitin jange, an yanke kuɗi. Idan aka zo, saboda mugunta, ya san ga aikin da za a yi, an yanke 100,000, an samu 150,000, sai ya sa 100,000 ya kawo 50,000. To yanzu wannan kana tunanin zai taimaki addini? Abin addinin ma ya cinye, ta ina zai iya fito da nashi ya taimaki addini? Shi yasa duk wanda Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi makullin aljanna, sai dai ya ƙi. Amma saɓanin yanzu, wasu daga cikin masu dukiyanmu, ga dukiyan, maimakon su yi amfani da damansu sun ƙi. Ina karanta hadisin nan mashahuri, idan na tuna da shi sai na tausaya ma masu kuɗinmu na yanzu. Talakawa ne na garin Madina suka ga yadda masu kuɗi suke ciyar da dukiyansu domin ɗaukaka addinin Allah. Suka ɗunguma suka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya Rasulallah, zahaba ahlud duthuri bidarajatil ulya ko bil ujuri ko bil fadlil azimi. Duka waɗannan ruwayoyi sun zo kuma sun inganta. Suka ce ma'abuta dukiya sun tafi da ladaddaki, sun tafi da daraja maɗaukaki, sun tafi da ni'imomi. Yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke sallah. Wa yatasaddaquna kama wa yasumuna kama nasumu, suna yin azumi kamar yadda muke azumi. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, kuma suna yin sadaka bi fuduli amwalihim. Wannan lafazi na fudul, malamai sun ba ta fassara biyu. Wasu malamai suka ce me ake nufi da fudul? Suka ce abin da suka ciyar ya ragu na dukiyansu, raguwan sai su bayar. Daga faduli ne, raguwan abin da ya rage sai su ba da. Wasu kuma suka ce a abin da ake nufi da fudul, suna ciyar da mafifici, mafi falala, mafi kyau, mafi soyuwa na dukiyansu suke bayarwa don Allah. To kuma dama malamai suka ce idan aka samu nassi yana ɗaukan ma'anoni, kuma duka ma'anonin suna da kyau, za a iya haɗa ma'anonin ga wannan nassin. Kuma ai idan muka duba aikin sahabbai ya tabbatar da hakan. Wasu sukan ciyar da dukiya ga karan kansu, su ci su sha, raguwan sai su ba da sadaka. Kaga fudul, suna ciyar da raguwan dukiyansu. Wasu kuma suna bayar da abin da suka fi so a cikin dukiyar nasu, kamar lokacin da aka saukar da lan tanalil bir hatta tunfiqu mimma tuhibbuna.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allahu subhanahu wa ta'ala ce ba za ku kai ƙololuwa na imani ba sai kun ciyar da abin da kuka fi so a cikin dukiyanku. Abin da kuka fi so. Abin da kuka fi so.
Ɗaya daga cikin sahabbai ana gama wahayin ya zo gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulallah, ka san gonan dabino na garin Madina, saboda kyan dabinan, saboda ni'iman da ke cikin gonan, kana shiga gonan kai ma ka huta. Sakamakon wannan ayan, daga yau na ba da ita fi sabilillahi, a sarrafa ta ta hanyar Allah." Kaga a duniya ba shi da dukiyan da ya fi so sama da wannan. To amma na rantse da Allah, wani akan ɗan maraƙin sa sai dai ya daina zuwa wa'azi. Ya bayar sadaka ko Alƙur'an sai dai ya daina zuwa wa'azi. Ƙila yana da garke 10 fa, amma akan ya ba da ɗan maraƙi fi sabilillahi, wallahi sai dai ya bar zuwa wa'azi. Suka ce, "To ga abin da masu kuɗin suke yi." To sai Manzo Allah sallallahu alaihi kwantar musu da hankali, ya ce, "Kuma ga abin da za ku yi ku samu ladan sadaka. Idan kuka yi kabbara, kuna da ladan sadaka. Idan kuka yi hamdala, kuna da ladan sadaka. Idan kuka yi istighfari, kuna da ladan sadaka. Umarni da kyakkyawan aiki, ladan sadaka. Hani da mummunan aiki, ladan sadaka. Ka sadu da iyalinka, Allah ya baka ladan sadaka." Masu kuɗin suna jin waɗannan falala, su ma sai suka je suka damƙe hannu bibbiyu. Talakawan suka ƙara dawowa gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kukan fa waɗannan masu kuɗi fa, ga fa abin da su ma suka yi, abin da ka ba mu sun zo sun karɓa hannu bibbiyu. Sai Manzo Allah ce, "To ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u." Da wannan shugaba yake ba da umarni kowa daga cikinmu ya cire rowa, ya bayar da sadaka fi sabilillahi. Ni ma ga nawa ɗan agaji, kar a ce a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab.
Zo ka karɓi nawa. أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب.
Na'am.
أفلا تعقلون.
To Allah ya ce a ta'amuruna nasa bil birri, za ku umarci mutane ne da aikin da'a ga Allah, wa tansawna anfusakum, ku manta da kawunanku, wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta littafi, afala ta'qiluna, ashe ba kwa hankalta ba? Saboda haka 'yan agaji a zagaya lungu da saƙo domin neman taimako fi sabilillah. Wallahi idan ka ba da sadaka, Allah zai ninka maka. Ina tunawa da hadisi na Abu Kabshat al-Anmari, yake cewa thalathun uqsima alaihinna wa uhaddithakum bihi hadithan fahfazuhu. Yace akwai abubuwa guda uku ina rantse muku da su, ina ba ku labari ku kiyaye. Abu na farko ce ma naqasa malin min sadaqa, dukiya bata taɓa tawaya ba idan ka ba da sadaka. Idan kana so ka ga bala'i da musiba da kata'i da balbalin bala'i a dukiyarka, kame ka ƙi bayarwa fi sabilillahi. To ai wani hadisi da na karanta ya fassara wannan hadisin. Wani matalauci ne aka yi a zamanin Annabi Musa, ya rasa yadda zai yi da talauci. Ya tashi ya je gaban Annabi Musa ya ce, "Musa, kai ne Kalimullah, ina fama da ƙazamin talauci, roƙa min Allah ya yaye min wannan talauci, ko da arziki na shekara ɗaya Allah ya bani, daga baya ya ƙwace dukiyansa." Nan take Annabi Musa ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Ubangiji, ga bawanka, ga buƙatuwarsa." Allah ya ce da Musa, ya ce, "Ka je ka gaya mar zan ba shi arziki na shekara ɗaya, bayan shekara ɗaya zan ƙwace." Kafin ka ce kwabo Allah ya azurta shi. Da ya ga shekara ya kusa ƙarewa, kullum arzikinsa haɓaɓɓaka yake, yana ƙara hayayyafa, sai ya ce, "'Yan uwa da abokan arziki, ku bani shawara domin alƙawalin Allah gaskiya ne. Kafin ya ƙwace dukiyansa, ku bani shawaran yadda zan yi kafin Allah ya karɓi kayansa." Daga baya sai ya yanke shawara, ya ce abin da zai yi shine zai samu ƙaton fili ya katange, ya sa tukunya a rinka girka abinci ana ciyar da bayin Allah. Wannan shine abin da zai yi ya nuna wa Allah godiyansa kafin Allah ya ƙwace dukiyarsa. Haka kuwa wannan bawan Allah aka yi. Ana cikin wannan yanayi, kuɗi kullum ƙaruwa suke, kuɗi kullum hayayyafa suke.
Ya ga ga shekara ya zo kuma kuɗi yana ƙaruwa, ga shekaran ma ya ƙare. Da yake yana da imani, sai ya ƙara komawa gurin Musa, ya ce, "Ya Musa, ka tambayi Ubangiji, alƙawalinmu da Allah shekara ɗaya ne, ga shi kuma kuɗin ma ƙaruwa suke, ko Allah yana so ya yi mun wani kamu ne ya bar ni cikin wannan dukiya?" Sai Allah ya ce wa Musa ya je ya gaya mishi, shi ya buɗe mar ƙofa ɗaya ne na arziki, shi kuma ya buɗe ƙofofi da yawa. Ya ce idan yana so kuɗinsa ya ƙare, a ranan da ya daina ciyar da bayin Allah, a ranan Allah zai yanke masa arzikinsa. Amma in dai zai rinka ciyarwa, har abada arzikinsa ba zai ƙare ba. Daga ƙarshe zan ƙarasa mana da hadisi guda ɗaya da yake nuna falala da daraja na ciyar da dukiya fi sabilillah. Akwai hadisi na Abdullahi ɗan Amru, yana cikin Sahihul Jami'. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, "Inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha." Qala Abu Musa al-Ash'ari, "Liman hiya ya Rasulallah?" Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, "A'addaha Allahu subhanahu wa ta'ala liman at'ama at-ta'ama wa alana al-kalama wa taba'a as-siyama wa salla bil-layli wan nasi niyamun." Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mun saurari matashin malami Ustaz Kabiru Hudu daga wato jihar Kaduna. Allah ya kara wa rayuwa albarka. Bi kadaril kaddi tu'da ma tarumu, faman ramal muna laylan yakumu, wa ayyamal hadasati fagtanimha, ala innal hadasata la tadumu. Don haka malam, Allah ya saka da alkhairi. Malamin da za mu kira shine wato shugaban Jange Dure na jihar Gombe, Ustaz Husaini Kumo. Shi za mu kira. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alai, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Kamin isowansa za mu kira Alarama Yusuf daga karamar hukumar Barikin Ladi Tanti, ya zo ya karanta wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani. Alarama, bismillah. A taƙaice, Alarama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأزواجه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gode wa Allah mai girma da ɗaukaka, da salati akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da addu'a ta fatan alkhairi wa magabata, shugabanni, iyaye da 'yan uwa, musamman wanda ya kafa wannan ƙungiya, marigayi Sheikh Ismail Idris, da malaminsa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, da shauran maluma na sunna waɗanda suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke raye kuma, Allah ya mana arzikin cikawa da imani. Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da mataimakinsa na ɗaya da na biyu, da shugaban gudanarwa Sheikh Nasiru Abdulmuhyi da mataimakansa, da shugaban agaji Darekta Alhaji Isa Muhammad Waziri, wanda ba da lafiya, Allah ya ba shi lafiya, da shi da mataimakansa, muna musu addu'a ta alkhairi, Allah ya taimake su baki ɗaya. Jagoranmu na wannan kwamiti na rugage, Sheikh Ardo Mahmud, wanda gashi muna tare da shi, da mataimakinsa Sheikh Isa Baffa, da mataimaki na biyu, da shauran shugabanni na jihohi da 'yan agaji da muka taru a nan. Allah ya mana jagora, Allah Ubangiji ya mana sakayya na alkhairi duniya da lahira. Bayan wannan, malaman da suka yi wa'azi, Allah ya saka musu da alkhairi, musamman matashin malami da ya zauna yanzu, ya yi wa'azi, ya taɓa wurare daban-daban, Allah ya masa sakayya mai kyau. Ina fata shauran matasa, wannan wa'azi da ya yi ya zama wato ƙalubale a gare ku, domin mu kam tafiya ta riga ta fara tafiya, mun fara tsufa, mu ma da mun taɓa yarantan irin nasan nan, amma yanzu kun ga tafiya ta fara tafiya. Ni abin da nake so in fara taɓowa kayi shine abubuwa guda biyu. Abu na ɗaya, 'yan uwanmu Fulani da muka taru a nan tare da ku, na sani a cikin abubuwa da Allah ya tsaga ya baku, na taɓa faɗa wani lokaci, na ce idan aka yi wani abu na screening ko za a yi wani abu na gwamnati, in aka kira Bafulatani, sauran ƙabilu aka kira su, ko da a kotu ne za a tambaya me addininka. Amma shi Bafulatani aka kira shi, da an ga farin fatansa da tsawonsa za a ce kawai musulmi ne, a cika masa kurum. Na ce to amma ya aka yi kuka yi sake, yau abubuwa suka lalace, daga cikinku waɗansu suke yin waɗansu abubuwa munana, yana ɓata muku suna, mu ma yana ɓata mana suna. Daga ciki akwai abin da nake son faɗa guda ɗaya. Wani lokaci bai jima ba, wani Bafulatani, ba don ni Babarbare ba ne fa nake faɗi wannan magana, na faɗa tsakanina da Allah ne. Kada in faɗa ku ce kun je kuma Babarbare ne zai mana abun nan barbaci, a'a, ba don haka ba ne. Wannan mutumin zai sayi jaki, ya zo da kuɗinsa zai sayi jaki. Da ya zo sai na ce masa, "Ina za ka je ne, malam?" Ya ce, "A zan sayo jaki ne, ga jakin can a wani kasuwa, jaki kusa da kasuwan jakin." Na ce, "Jaki za ka sayo?" Ya ce, na ce, "To ka ce insha Allah." Na ce, "A ba ta ba malam ba." Sai na ce insha Allah, ka fara abin kuna Izala ko? Sai na ce insha Allah, ga jakin nan gashi na kallo, ga kuɗi na aljihu na. Na ce, "Haka ne?" Ya ce. Na ce, "Shikenan, je ka saya." Ni da shi muka yi abin. Ya ce shi ba sai ya ce insha Allah ba. Sai tsallaka ya shiga kasuwa, tsallake kwalta kurum ya yi. Yana shiga kasuwa ya zo cinikin jaki ya gama, zai fidda kuɗi, kuɗi ya ce ɗauke ni, babu kuɗi, ko naira babu. Ya duba sai zufa, kuɗi an ɗauke su. Sai juya, na ce, "Ya dai malam?" Ce, "Insha Allah an ɗauki kuɗin nan, insha Allah an ɗauki kuɗin nan, an ɗauki kuɗi." Ya ce, "Ai ba sai ka ce insha Allah." Ai daga yau ka koya min darasi, ba zan sake faɗi abu ban ce insha Allah ba. Gashi nan da nan an ɗauki kuɗin nan, an ɗauki kuɗin nan. Na ce, "To kaga abin da kake cewa mu 'yan Izala ne." Ce ba mu Izala muna ɗabbaka abin da Allah ne ya faɗa da manzonsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wata rana Yahudawa sun zo wajen suka ce, "Ya Rasulallah, muna so ka ba mu labarin Ashabul Kahfi in kai annabi ne." Suna so su gadar da annabi a wannan lokacin, su tunaninsu. To manzon Allah, don Allah ya fitar da wani darasi a wannan wajen, sai Allah ya mantar da annabi, bai ce insha Allah gobe ku zo ji amsan ba, sai ya ce gobe ku zo ku ji amsan. Sai aka mantar da shi, shi mantawa yi, ba wai da gangan ba, don shi baya kuskure. Allah ya kare shi, ya masa kariya, baya kuskure, bai ce insha Allah ba.
Malamai suka ce wannan abu da ya yi ɗin nan ɗan ƙaramin mistake, mu ai wajenmu ne ba ma mistake ba ne muke ganin sa, amma shi a wajensa mistake ne tunda annabi ne, manzo ne. Sai Allah ya tsaida wahayi cat, sai da aka yi kwana 45 wahayi bai zo ba. Har ma Yahudawan da waɗansu munafukai suka ce, to gashi ma Allah ma ya ƙi shi yanzu, Allah ma ya ban kwana da shi ma, Allah ya ƙi shi. Suka yi ta izgilanci. Kafin Allah ya saukar da hukuncin abin da annabi ya yi ɗin nan, sai da Allah ya saukar da wadduha wal laili iza saja. Alaramma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى.
Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan sura, wadduha wal laili iza saja. Allah ce ya rantse da hantsi, kuma ya rantse da dare idan daren yayi duhu. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ubangijinka bai ban kwana da kai ba kuma bai ƙi ka ba. Saɓanin abin da munafukai suke faɗi da Yahudawa, Allah ya ƙi manzon Allah, ya fita sha'aninsa. Allah ce a ƙarya suke yi. Allah bai ƙi ka ba kuma bai ban kwana da kai ba. Amma kuskure da ya faru shine da baka ce insha Allah ku zo gobe ba, wannan shi yasa Allah ya ma wannan wato discipline ɗin saboda gaba. Sai Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni ja'ilun fa'il, menene?
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت.
واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Allah ce kar ka sake cewa zan aikata abu kaza gobe, sai face ka ce in Allah ya yarda. Wazkur rabbaka idza nasita, ka tina Ubangiji ko da ka manta, in baka faɗi farkon maganan ba ma to daga ƙarshe ka faɗe ta. Saɓanin abin da mafi yawan mutane suke, mafi yawan 'yan siyasa ma sun fi wannan haɗarin. Sai mutum ya dinga cewa zan yi kaza in shekara mai zuwa, zan yi kaza 2027, zan tsaya menene, zan yi kaza, ya ta faɗin abu daga nan har shekara 100 babu cewa insha Allah. To wannan kuskure ne. Allah ya ce kar ka sake faɗin zan aikata abu kaza gobe sai ka ce insha Allah. Wazkur rabbaka idza nasita. Kuma ka tina Ubangijinka ko da ka manta, daga ƙarshe ka ce insha Allah. Wannan ƙa'ida ce ta Islamiyya. Saboda haka nake karantar da wannan mutumin, ya ce ya malam, an gama ai yanzu kam ba zan sake faɗi wannan magana. Nan da nan gashi Allah ya min foro. Kuma haka ɗin ne. Saboda haka ina jan hankalinmu gaba ɗaya musulmi ahlus sunna, mu dinga ɗabbaka Alƙur'ani cikin ayyukanmu, mu dinga ɗabbaka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ayyukanmu. Sannan bari in dawo kan mu 'yan Fulani, wato 'yan wannan ƙungiya. Wani mutum mun yi magana da shi kwanakin baya, ya ce, "Malam, kuna ta wa'azi, kuna cewa kuna da wa'azin rugage. Yanzu gashi ana ta maganan kwamitocin zakka, ga kwamitin zakka ko ina suna da shi. Wane Bafulatani ne je jawo dukiya na zakka na shanu ya zo ya bayar ya ba wannan kwamiti naku, ya ce a ba da zakka, waye ne?" To nan kam sai tsai da ni cat, don na san babu. Yanzu na malamin da ya sauka ya ce inda za a cewa wani Bafulatani ya kawo karsana guda ɗaya, za a daina zuwa wa'azi ma kenan. To ba ma ya kawo karsana fi sabilillahi sadaka ba, a ya kawo ta zakkan ma tukun. Ai ƙa'idar Islamiyya, in ka mallaki shanu suka kai 30, zakka ya kama, dole za ka fidda guda ɗaya ka bayar, 29 gaba ɗaya naka ne. Haka in ka mallaki awaki ko tumaki suka kai 40, ko da tumakin da awakin dukansu mix aka yi suka kai 40, zakka ya kama su. Haka nan in ka mallaki amfanin gona ya kai buhu 10, ko da ke daga buhu 6 yake farawa, in ya kai buhu 10, tara gaba ɗaya naka ne, ɗaya ka bai wa Allah zakka. Har malamai suka ce in noman rani ne ka yi, tara da rabi ne za ka bayar, rabi ne shine zakkan, tara da rabi gaba ɗaya naka ne. To amma zakkan ya gagara yanzu, kamar da wanda ya sauka na ya faɗa, in kuna so ku gane masu shanu cikin 'yan uwanmu Fulani, banda wanda suka halarci wannan wajen, mu je Mambila. Na taɓa zuwa tafsiri Mambila, su saboda tsabar shanun ma ba sa ma yawo suna kiwon su, sai dai a kewaye waje a bar shanu a wajen, su kwana su wuni a wajen. Za ka samu mutumin da yake shanu 1000, mutum ɗaya 1000 yake da shi. To amma me yasa ba a fidda zakka? Me yasa ba za a fidda zakka ba fi sabilillahi? Yanzu ga Arɗo Mahmud da yake zaune a nan, Allah ya saka masa da alkhairi, da shi shugaba Isa Baffa ɗin mataimakinsa, duk a motoci suka zo. Amma yanzu irina da makamantanmu a motocin fasinja muka zo. Da ana fidda zakkan gaskiya da gaskiya tsakani da Allah, ana fidda zakka, wallahi da ya kai a ce Arɗo Mahmud ya tara shanu ya sayar, ya ce to Wane na gari kaza saya masa mota nan da Dure Jange. Nan Dure Jange ba zuwa wa'azi kawai ba, hatta karkara namu wurare da yawa ana so a shiga yi wa'azi. Amma fi sabilillahi an bari waɗansu kafirai suna zuwa suna yaudaran ku, suna zuwa su ce ai za su ƙara muku shanu, za su ba ku maganin shanu, za su me me, suna yaudara. Wannan yaudara ne. Wani yana barin musulunci ma saboda wannan. Saboda haka wannan abin a kansa ne Sheikh Sani Yahaya, Allah ya saka masa da alkhairi, ya kafa wannan kwamiti nan Dure Jange, Lemen Dure Jange. Kuma wannan wa'azi ana yin sa, alhamdulillah muna yi. To amma ba ya ba da fa'ida yadda ake so. Muna so yanzu ya ba da fa'ida saboda Allah. Ɗazu shi Sheikh Isa Baffa ya ɗan fara ƙisa min wata magana, Allah ya sa magana ta tabbata. Allah ya sa daga wannan wa'azi na gaba a ce a jihar Gombe ne za a yi. Allah ya sa, roƙon Allah na yi, ba na tabbatar ba ne ba fa tukun, ban tabbatar ba, sai sun tattauna tukun su manyan. In suka tattauna, Allah ya sa a Gombe za a yi. Don saboda akwai wani ƙauye da ya gagare mu a Gombe, ba kuma ya gagare mu ba ne, Izala ƙauye ba ya gagaransa. Amma yanzu suna da mana izgili, mun sa wa'azi sun ce za a yi yaƙi, muka shiga wa'azin. Mu Izalan mu na can, ba ma kwamitin nan da Izalan ma karan kanta, tsohuwar Akko Local Government, wanda tana da local guda huɗu a ƙarƙashin ƙungiyar Izala. Akwai Gona, akwai Pindiga, akwai Amada, akwai Kumon kanta. To mun ce za mu haɗu, za mu je mu yi wa'azi a wannan garin, suka ce ba wanda ya isa a zo a yi wannan wa'azin, in mutum ya zo kuma yaƙi za a yi. Muka ce to a yi shiru tukuna sai mun shirya. To yanzu ana ta mana izgilanci, in kuna da, in ku je Cilo mana, ku je Cilo, wani gari wai shi Cilo. To su ba san Izala kuma haka take so ba. Izala haka take so, in kuka tsokane ta to za a shiga, za a yi wa'azin kuma in Allah ya yarda. Ina fata wannan wa'azi na Rugage in Allah sa ya tabbata, mu kai shi garin Cilo, mu je mu shiga yadda muka shiga nan da 'yan agaji, mu shiga wa'azi, mu haɗa mu fito. Allah ya taimake mu. Bayan wannan akwai dama na ce maka nukɗa guda biyu ne, saboda ina ba dakatar ne za ka yi ba. To alhamdulillah, mu masu da'a ne, ba za mu yi magana kan da'a kuma zo mu kuma mu ƙi yin da'an ba. Saboda haka ina jan hankalinmu, duk inda aka ce wa'azi ne, mu je mu yi, komin nisan wurin, komin kuma lungu, mu je mu yi, mu ainihin wato ƙarfafi waɗannan 'yan uwa namu Fulani, wanda waɗansu ke bin su har jeji suna riddar da su, waɗansu riddar da su ake yi. Yanzu haka a jihar Gombe akwai wanda na sani aka yaudare shi, Bafulatani ne na jeji, sai aka ce wai za su kai shi makarantar mission a Abuja ne ko a ina ne, aka yaudare shi, aka je aka riddar da shi. Amma daga baya ya dawo ya ce shi ya tuba, ya bar wannan kafirci din, zai dawo musulunci. Ku tambaya, malam ne babu shi, Sheikh Sani ya ba mu shi, ya ce mu je mu mai da shi inda ya fito din, mu masa abubuwa dai na sana'a da sauransu. To wannan ba su daina ba, suna yi. Su za su iya tasowa su bar Ingila ko Amerika ko menene, Bature jar fata zai zo ya shiga wannan ruga din ya zauna don ya riddar da musulmi. In ya riddar da, suna ganin sun ci riba su. To mu kuma waɗansu mu sun muna ƙasa a gwiwa, amma dai muna ƙoƙari, mu ɗin ma muna iya ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu shiga ko ina mu yi wa'azi, mu taimaki 'yan uwanmu Fulani da mu ɗin gaba ɗaya, da 'yan uwanmu sauran Bare-bari da Wajawa da waye, duk dai mu taru dai mu yi wa juna wa'azi don mu gudu tare mu tsira tare. Allah Ubangiji ya karɓa mana wannan kyawun ayyuka da muke yi. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Wannan ƙungiya Allah ya ciyar da ita gaba. Wannan kwamiti namu Allah ya mana arziki, wato ya sa wata rana wa'azin nan mu dinga fita ma ƙasashen waje, ba ma Najeriya ba, ƙasashen waje. A ce yau kwamitin wa'azin Rugage za ta yi wa'azi a Kamaru, misali Kamaru, ko a ce za ta fi Niger, ko a ce za ta fi Libya, ko a ce za ta fi Mali, ko a ce za ta fi na kai hatta Amerika. Amerika nan ne wani shugabansu ne kowa ya ce zai yaƙe mu ko?
Haka.
Ni magana tana nan ne ko ya fasa ne?
Allahu Akbar.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari wa'azi daga shugaban Jange Dure na jihar Gombe, Ustaz Husaini Muhammad Kumo. Allah ya saka da alkhairi, ya kara wa rayuwa albarka, ya ji kan mahaifa. To wanda za mu kira a yanzu, za mu kira wato Barista Bala ya zo ya turance mu da ikon Allah don su Trump su ma su ji. Amma kamin isowansa za mu kira Alarama Musa Harun daga Gitata Nasarawa ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma. Barista, Allah ba da gagarumin nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. All praise is due to Almighty Allah, the Lord of the world. We thank Him and we ask for His forgiveness. Peace and blessings of Almighty Allah be upon the noble of the nobles, the prophet of the prophets, the messenger of the messengers, our dear prophet, our beloved prophet, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his family, and his well-guided companions, and his upright followers to the day of judgment. I pray, O Allah, expand for me my breast and ease for me my task and untie the knot on my tongue, that they understand my speech. I'm extending my warmest Islamic greeting to you all, and I say, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today being the 9th of the Islamic month of Jumada al-Akhirah, 8th of the month of Jumada al-Akhirah, year 1447, after the hijrah of our beloved Prophet from Mecca to Medina, equivalent to 29th day of November 2025. It gives me a great pleasure standing on this mimbar to say one or two things to the Muslim Ummah under the umbrella of this great committee of Jange Dure Ndeme, which means education, rearing, and farming. These three things. A quote from Shehu Usman.
The leadership, the exemplary leadership of Arɗo Mahmud Adam, the Arɗo of all Arɗos, and Arɗo for all. Arɗo na kowa da kowa, Allah maka albarka.
Amin.
I also pray, oh Allah, bless Arɗo Mahmud and increase him in knowledge, sound knowledge, increase him in iman, and all his cabinets all together. To proceed, I just have a few minutes. But what I want to say is just few words. And it is, are you a true Muslim?
Yes.
Are we a true Muslims?
Inshallah.
Are we practicing the dictate of Sharia according to Al-Kitab wa Sunnah?
No.
Or we are doing otherwise? So if we are practicing it according to the dictates of Sharia, it means that we are true Muslims. And I hope we are all true Muslims.
Inshallah.
Number one, a true Muslim worships and believes in only one God. Alaramma, Qul huwa Allahu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قل هو الله أحد.
It's okay. Say, it is Allah alone. Only one God. So now, a true Muslim worships only one Allah. A true Muslim cannot go to the grave and pray. A true Muslim cannot worship the sun or the moon or the sheikh or any other creator. So a true Muslim worships only Allah. So are you worshiping only Allah?
No.
When you are praying, are you praying to Allah?
No.
So if you are praying to Allah, you are not going to the grave. You are not going to hubbare to pray. So you are a true Muslim. But if you are committing the act of shirk, associating any creator to Allah, it means you are not a good Muslim. You are not a true Muslim. So let us be true Muslims to what? To worshiping Allah alone. If you pray, pray for Allah, to Allah. Any act of ibadah you are doing, do it for the sake of Allah. Are you praying for somebody to say that you are good in prayer? Did you come to this wa'azi of Jangeendu Rende May for somebody to say you are trying? Really, you are trying hard? Whatever you are doing as a good Muslim, do it for the sake of Allah. A true Muslim prays five daily prayers timeously. No delay, no waste of time. Whenever he heard the call of adhan, whatever he's doing, he will leave it to the mosque. Are we truly a good Muslims? When the call for prayer is called, Allahu Akbar, are you leaving all your activities, your worldly activities, to go to the mosque to pray? If you are doing that, it means you are a good Muslim. But when the call of prayer is called and you are still sitting, you are still chatting, you are still on Facebook, you are still on WhatsApp, Until when you heard Ladan saying, "Qad qamatis salah," after Takbiratul Ihram, then you start rushing to go and perform ablution. Before then, before you join the congregation, they are already in the last rakat. So what are you doing? Always masbuk. Are you a good Muslim? So if you are always masbuk in the masjid, then who are you? You may ask yourself this question. So a good Muslim always prays timeously. Also, all acts of ibadah, do it for the sake of Allah. And also, a good Muslim maintains the brotherhood of Islam. What is the brotherhood of Islam? If you see your brother, your fellow Muslim, you feel like yourself. You wish him all the best. You don't envy him. You don't cheat on him. You don't backbite on him. So all these attitudes, all these characters that are un-Islamic, if you are practicing it, if you are doing it, it means that you are not a good Muslim. So let us come back to Al-Kitabu wa Sunnah. The meaning of Al-Kitabu wa Sunnah, whatever Allah says, practice it. Whatever the Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, said, practice it. It is time?
Yes.
Okay, it is time. So at the end, I pray for this committee a remarkable success here in Unguwan Nungu and wherever this committee is heading to. And on the top, Ardo Mahmoud, God bless him. And all of us here, we ask for Allah's blessings.
Yeah.
And we also ask for success of this committee wherever they are heading to, wherever they are going to. So I have just few minutes and the time has ended. With this one, I will say, Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. En saurarake